Yau ma Laraba mun samu mutane guda biyu sun zo sun karɓi addinin Musulunci. Akwai John ya koma Abubakar, shekararsa 23. Akwai Zebulon Lee, Zeblon Lee, haka ne? Zeblon Lee, Zeblon Lee. Ya ce sunansa Zebulon Lee, yana da shekara 21, yanzu ya koma Uthman. To Allah ta'ala ya karɓi musuluncinsu, Allah ya tabbatar da su a musulunci. Akwai wanda ya ba da shawara ya ce in akwai buƙatar lalle sai an fito da wani, to a dinga sa musu mask, ana rufe fuskansu. Don mun ga wannan shawarar ta yi, za mu iya amfani da ita. In ko ba haka ba, sai mu tsaya a yadda muka yi tsarin haka. Malam, mun shekara 7 da mijina, sai mahaifiyarsa ta ce ba ta so na, ya sake ni. Sai ya sake ni shika ɗaya. To yanzu ta mutu, wa ta rasu dai hajiya. Ni kuma na tsananin son, kuma yana tausaya mini, kusan duk ɗawainiyar shi, ɗawainiya shi yake mini. To malam, menene makomar aurenmu? Ki koma kawai. Ita dama hajiya babarsa da ta ce ka aure ki, watakila ɓata mata rai ki kai. To yanzu Allah ya karɓi abarsa. Kin ga yanzu yana da iko, tunda ba wasu ko wasiya ta yi ma ta ce in na mutu kaka mai da ita, ai wasiyar ba ta gaskiya ba ce. Tunda wasiyar da za ta hana abu Allah ai ba a zartar da ita. Balle ma ba wasiya ta yi ba, ya bi umarninta, ya nuna shi ɗa mai biyayya ne. Ta ce a sake ki, ya yi biyayya ya sake ki. Yanzu ta mutu kuma sai a ci gaba da sakin ki. Da haka gobe ma, yanzu ma in ka saurara a kara makalla, ka mai da ita. Yana cikin ƙarawa babarka ta goma shi da tsana da biyayya ga mahaifiyarka, ka mai da wannan matar. Domin idan ba abin da mahaifiyarka ta yi ba daidai ba ne, to ka gyara. Kuma dama abin da ake so ɗayewa mahaifansa abubuwa ne guda biyar. Na farko, ka dinga yi musu addu'a Allah ya ji kansu, ya yafe musu, ya sa aljanna firdausu ta zama koma a gare su. Na biyu, ka kafa musu sadaka jariya wanda za su dinga cin moriya, ko masallaci, ko makaranta, ko asibiti, ko laburare, ko dai wani aikin alheri, ka ce na yi da sunan mahaifana su samu lada. Na uku, ka dinga sada zumunta ga ƙawayenta idan babanka ce, ko kuma abokansa idan babanka ne, ko ‘'yan uwansa, ‘'yan uwanta idan babanka ce, ko ‘'yan uwansa idan babanka ne, ka ci gaba da mu'amala da su, domin yana cikin nagartar ɗa na gari ya ci gaba da kyakkyawan mu'amala da iyaye da masoyan mahaifinsa, ko ‘'yan uwansa, ko abokansa, ko masoyan mahaifiyarsa, ko ‘'yan uwanta, ko ƙawayenta. Ka ci gaba da mu'amala da su, domin duk sanda ka kyautata musu za su ce Allah ya ji ƙanwance, Allah ya ji ƙanwa ne. To sannan abu na huɗu, idan akwai wani kuskure da suka yi, ka gyara. Sai zama babanka ya taɓa naushin wani, ya yi masa Allah ya isa, kuma a gabanka aka yi. To yanzu da babanka ya mutu, sai ka ce dan Allah zo, naushin nan da babana ya maka, dan Allah ina neman ɗayan uku, ko ni ka naushe ni a bakacin naushin da ya ma, ko ka yafe masa, ko ka nemi wani kuɗi in biya ka diya na naushin da ya ma. Ka taimaki babanka, ba zai tashi da wannan alhakin ba. Ko kuma ka san babanka ya yi zalunci, ya ƙwace gonar wancan, ka tabbatar ba ta babanka ba ce, shari'a ya je ta ƙarya ya ƙwace, to sai ka kira mai gona ka ce to kai ƴan uwana, ba za a sa gonan nan a cikin gado ba, domin tabbatar babanmu zalunci ya ƙwace ta, mu mayawa mai ita, mun taimaki ubanmu. Ko wata majalisa babanka ya kafa na caca, babanka ne ya kafa wannan majalisa ake caca, sai ka zo ka ce a tashi, a tashi, tunda babana ne ya kafa, ka ce a mai da gurin makaranta. Ka taimaki babanka, ya kafa sharri, ka goge sharrin a bayansa. Ko wata bid'a ko wani sharri ya dasa, ka zo ka goge sharrin. Ko ya zalunci wani, ka nema a yi masa afuwa, ko wani yana bin sa bashi, ka biya masa. Duk wannan yana cikin abin da za ka yi wa mahaifinka. Ko ya yi wani kuskure, ka gyara kuskuren. Ko yana wani abin kirki, ka ɗora ka ci gaba. Sannan na biyar, lokaci bayan lokaci ka dinga zuwa makabarta kana masa addu'a, kana ziyartarsa a makabarta kana masa addu'a. Wannan su ne haƙoƙi da ake ganin. To kaga kenan in ka maida matarka baka saba wa mahaifiyarka ba, sannan kuma ka bi Allah. To da haka ka maida matarka, ke kuma ki koma gidan mijinki, Allah ya zauna da ku lafiya. Malam, jiya menene? To wani ya ce jiya a cikin posting ɗin da ya gani akan shafinmu, to kashi na ko ni ne ko ba ni ne ba, tunda muna da yawa akan shafin. Wai ya ga akan shafinmu an yi posting, an faɗi wasu abubuwa cewa Akwai aboki mai kama da magani, ko bai gane ba. Akwai aboki mai kama da cuta, akwai aboki mai kama da numfashi, akwai aboki mai kama da ciwo. Kai yanzu baka san ciwo ba, baka san ciwo ba, baka san amfanin da numfashi yake maka ba, baka san amfanin da magani yake maka ba, baka san amfanin da abinci yake maka ba. To ai waɗanda suke kewaye da kai, wani kamar numfashi alaƙa ku take da shi. So da duk motsi sai ka ce ina wane, duk motsi sai ka ce ina wane, saboda rayuwarka tana da ta'alluki da shi, yana taimakonka, yana kyautata maka, ya zama kamar numfashi wanda in ba shi kana iya mutuwa. Wani abotanku da shi, da shaƙuwarku da shi, da amanarku da aminantakarku da shi ta kai kamar matsayin numfashi yake a gurinka. Wani kuma kamar abinci ne, ba ko da yaushe kake buƙatarsa ba, kamar yadda ba ko da yaushe kake buƙatar abinci ba sai ka ji yunwa. To shi ma alaƙar ku da shi kamar alaƙa ce da abinci, lokacin da kake buƙatarsa ka ci, lokacin da baka buƙata ka haƙura. To wani ma alaƙar ku da shi ba ko da yaushe yake maka waya kake masa waya ba, ba ko da yaushe yake neman kake neman sa ba, sai ya zama akwai wata buƙatar ka a gurinsa sai kai masa waya, da Allah kai dan turo min 2000, ka da Allah kai ina so in ganka akwai wata matsala. Ka aje shi ne dan ware wata matsala. Sannan akwai wani abokin da zaka ga alaƙar ku da shi kamar magani ne, sai ku daɗe ma ba ku yi abota ba, ku daɗe ba ku ga juna ba, ba ku daɗe ba ku tuntuɓi juna ba, ku daɗe ba ku yi mu'amala ba. Kamar yadda buƙatar magani ai sai da ciwo, amma sai wata buƙata ta taso maka mai kama da ciwo, sai ka ce kai ai kuwa ne kai wallahi har ma da Allah ko kana da lambarsa, wai saboda ba ma ku alaka da shi lambar ma ta ɓace, da Allah nemo min lambarsa. Sai da muka lambarsa sai ka ce da Allah sai to a lokacin kamar yadda magani yake maka amfani, shi ma haka zai kawo maka gudunmawa ta magani. Sannan wani abokin naka kamar corona yake, kamar COVID-19, COVID-20 na shi ko da yaushe ba ka son ma ka gan shi, baya so ya ganka, ba ka da wata alaƙa da shi, alaƙarka da shi alaƙa ce ta yana cutar da kai, irin abokin da zai koya maka shaye-shaye, ko abokin da zai hana ka sallah, ko wanda zai ja ka wajen saɓan Allah. Kaga wannan ai ciwo ne, ko annoba ne, kwalara ne, COVID-19 ne, corona ne. Irin wannan abokin ya kamata a kusa da shi. Yadda aka ce ka rufe bakinka, kakka gaisa, kakka je kusa da mai corona, to haka shi ma wannan ɗabi'unsa irin na corona ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abokin da alaƙarka da shi kama alaƙa ce ta turare, ko ya ‘yan maka, ko ka ji ƙanshi, ko ya ‘yan maka, ko ya siyar maka. Wani kuma alaƙarka da shi kama alaƙa ce ta zuga-zugi a cikin maƙera. Shi zuga-zugi inda ake ziga, ake zazzaga abin nan, wato abin nan gawayi. Don ka shiga gurin akwai matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine zafi, zafin wuta. Matsala ta biyu shine tururin wutar da yake fallatsi, zai iya fallatsan maka. Matsala ta uku hayaƙi, hayaƙin gurin. Sannan kuma datti mana baki, dole in ka je da farar riga. Shi za ga duk mai sana'a yana da abokin zama, amma banda mai ƙira. Shi mai ƙira ga shi kaɗai ne a gurin, ba mai zama da shi. So da haka wannan shine a taƙaice bayanin wato kalolin abokai. Na ɗauka hankalinku kowa zai sa ya gane. To wani ya gane ya yi godiya, wani kuma ya ce bai gane ba. Malam, mijina baya sallah, nayi nayi da shi ya rinka yin sallah amma ya ƙi. Ina mafita malam? Mafita shine a kama hannunsa a kai shi masallaci. An tambayi wani malami mai hukuncin baya wanda baya sallah, ya ce kama hannunsa ka kai shi masallaci je ya sallah. Ko? To da haka mijinki yana fama da ciwo ne, yana buƙatar ya ga likita. Da a nan kusa ne sai ki haɗa mu da shi, mu kira shi, mu zauna da shi, mu ji shin ma da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Dan wata ran mace kai mata laifi sai ta ɗauko wani mugun laifi ta ɗora maka dan a kyamace ka ko a ƙi ka. Amma musulmi ya daina sallah haka kawai, ai kaga akwai matsala. Akwai buƙatar yana fama da ciwo, yana cikin larura, akwai buƙatar a gan shi. Wannan ɗin ya kamata ta turo lambarta ko lambarsa mu kirawo shi mu ji shin ma da gaske ne abin da ta faɗa ko kuma dai irin labarai ne da suke ba na gaskiya ba. Inda gaske ne to ya kamata a taimaka masa da shawarwari A gaya masa mahimmancin sallah da amfaninta a gare shi a duniya da lahira. Daga cikin dai amfanin sallah a duniya, tana saita rayuwar mutum, tana hana shi alfasha da munkari, tana ƙara masa kusanci da Allah, tana ƙara masa mutunci da daraja, tana ƙara masa haske da annuri. Amfaninta a lahira, tana hana shiga wuta. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ana yin sallah a kowane hali. Sallah ma ita ce musuluncin ai. In ka ɗauke tauhidi, ai komai sallah ne. Azhar mai sallah, la'asar mai sallah, magariba mai sallah, isha mai sallah, asuba mai sallah. Sannan mai nafilfili kafin azhar, bayan azhar, bayan magariba, bayan isha ai nafilfili. In idi ya zo mu fita mai sallah, in juma'a ta fito ta zo mu fita mai sallah, in za a roƙi ruwa a fita a yi sallah, in za a yi a kusufin shamsi a fita a yi sallah, kusufin kamari a fita a yi sallah, ko in ba ruwa a fita a yi sallah, in idi ya zo a fita a yi sallah. In kana da buƙata ka je kai salatul haja, in kana da son wani abu ka je kai salatul istikhara, in ka yi laifi kai salatul istighfari. A halin tafiya ana sallah, a halin zaman gida ana sallah, a halin tsoro ana sallah. Dole a yi sallah ma ko ina ita ce sallah, ita ce musulunci. Mara lafiya ya sallah, mai lafiya ya sallah. Ana sallah a tsaye, in an kasa a jingina, in an kasa a zauna, in an kasa a jingina, in an kasa a kwanta, kai ko da zuciya ana sallah. Idan ba abin da yake motsi a jikinka sai zuciyarka, sai kai sallah a zuciyar. To ya za a yi Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana jihadin ɗaukaka addinin Allah, amma ba ɗauke masa sallah ba. Aka ce wai za kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Ko yaƙi ake, Allah ya ce ku yi sallah. Kai baka yaƙin komai a ce ka daina sallah, gaskiya ba ƙaramar asara ba ce. A ce wanda zaka fara ɓata da shi shine Allah. To in haka ne ya kamata ka ji tsoron Allah ka gyara. In ko baka yi ba, to baka cuce ni ba, baka cuci matarka ba, baka cuci ƴaƴanka ba, kanka ka cuta, kanka kai wa asara. Malam, wai da gaske haramun ne mace da mace su kwanta a shimfiɗa ɗaya? To wai ci dama su kwanta a shimfiɗa ɗaya? Su yi shimfiɗar su daban-daban. Idan yara suka kai shekara 7 a raba musu shimfiɗa, sannan kuma a raba musu gurin kwana. A ware ɗakin mata daban, a ware ɗakin maza daban, kuma a shimfiɗa kowanne a masa shimfiɗarsa daban-daban. Shine kowa zai kwanta cikin nutsuwa ba tare da wani yana shurin wani ko yana hantarin wani ba. Ƙur'ani guda 10, atamfa guda 10 da yadi biyar biyar guda 10 daga wani bawan Allah, Allah biya masa bukatunsa. 1,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya masa bukatunsu. Iyalan Faruk ba Musa na ƙara neman a mishi addu'a kan rashin lafiyarsa da yake fama da shi. To Allah ya ba shi lafiya. Na taɓa zuwa Lagos, na ma je na duba shi. To Allah ya ba shi lafiya. A taya shi da addu'a ‘yan a taya ni da addu'a, ‘yan sikiret sun sa ni gaba. Kai ma sa su gaba mana, kai da kake da Allah, sikiret ɗin banza, sikiret ɗin wofi, ka riƙe Allah ka ga abu mamaki. Ina roƙon Allah ya ba yara na mata mazaje na gari. To Allah ya ba su mazaje na gari. Sauran bukatu duka mun yi tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, Allah ya biya. Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.